Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشعراء مكية وهي 226 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الشعراء مكية وهي 226 آية. Wannan sura da za mu shiga ita ce suratul shu'ara'i, tana da aya 226, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Kawun mu shiga fassara wannan sura, muna kiran ƴan uwa musulmi a duk duniya, musamman a Najeriya, mu gyara zuciyoyi mu fuskanci Allah, saboda wannan babban alheri da Allah zai zuba mana shine watan Ramadana. Muna ganin masu girki idan abincinsu ya kusan nuna sukan wanke kwanuka su kifar, wato su kife domin kansu ba su a buɗe balle wani abu ya faɗo ciki, don za a zo abinci wanda ba a son ya tadda wani abu mummuna a cikin kwano. Saboda haka wanke zuciyoyin wannan alheri da Allah zai saukar mana shine watan Ramadana, ya samu zuciyoyin sun wanku kalau kalau, ya zama masa babban alheri. Bambancin abin da ake samu na tsakanin malamai, a shi ilimi daga sama yake sauka ta ma'anan, kamar yadda ruwa yake sauka daga sama na hissan, wato ma'anan da hissan. Ko misalin ma'aikace ce ai wannan magana sai na sama da mu, ba wai yana nufin na sama da su a can ƙololuwa ba ne, a na sama da su a daraja, to shine wato sama na ma'ana. To idan alƙur'ani ya sauka a cikin zuciyar ɗan adam, wato ya karanta shi, Allah ya bashi ya karanta, ya karanta hadisi, ya karanta ilmomin da za su haɗa masa waɗannan guda biyu, to ruwa ya sauka kenan a zuciyarsa. Kuma kowane malami haka abin ruwa ya sauka a zuciyarsa, amma kuma daga inda ya sauka nan haka yake, amma inda zai sauka ɗin nan ba daidai yake ba. Wata zuciya za a same ta ne kamar wata ƙwarya ko wani drone, da can abin da yake cikin drone ɗin nan kifi ne, ko kuma daddawa ce, ko kuma wani ƙwaɓɓen nama ne, wani kuma sai ya ƙura a ciki, wani kuma ƙuran ma babu. To idan ruwan nan ya sauko ya cika waɗannan drone, in gobe ta yi kowane drone kaɗi ba zai gaya maka baya kama da na ɗan uwansa. Wanda da ta aka juya kifi irin ruwan ƙarnin da zai yi daban da wanda aka juya daddawa, daban da wanda aka juya tsohon naman wari. Kuma za a samu sauƙi wajen wanda aka samu ƙura kawai, kuma za a samu lafiya ƙalau kamar yadda ya sako a sama wanda aka samu lafiya lau. To nan da ilimi yake bambanta. Kowanne ilimi lokacin da zai sauka daidai yake da ɗan uwansa, amma lokacin da zai fita to sai ya fito da abin da ya tarar a inda ya sauka. Saboda haka mu wanke zuciyoyinmu, Wannan alheri da Allah zai sauko mana ya samu zuciyoyinmu kalau-kalau don ya fito kamar yadda ya sauka. Musamman halin da muke ciki na yanzu, mu musulmin duniya, an sa musuluncin da musulmi a gaba, to mu nuna ba mu da komi sai Allah, ba mu da kowa sai Allah. Ku ga ikon Allah yadda Allah zai tsaya mana. Wa ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kowa ya dogara da Allah, Allah ya isa masa inda yayi da gaske. Kuma da gaske muke, shi Allah ya san ba mu da wani Allah sai shi, ba mu da wani ƙarfi sai nasa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan shi za mu riƙa yi, muna roƙon Allah ya isa mana dukkan wani ƙarfin da yake wa kansa kirari zai iya karya musulmi da musulunci. Allah mana maganin. Bismillahir rahmanir rahim. Ba he ba sin mim, tilka ayatul kitabil mubin. Wa'annan haruffa guda uku suna daga cikin haruffan da ake fara wasu surori da su, yankakkun haruffa wanda Allah shi kaɗai ya san fassara su ta gaskiya. Wasu malamai ma sun ce kada a fassara kawai a wuce, a ce Allah a'lamu muradi bi zalika wuce. To amma da yake Abdullahi ibn Abbas yana fassarawa, Nana Aisha ba ta fassarawa, to duk wanda ka ɗauka zai yi. A Nawawi yana cewa faɗin nan da sin da mim, ya ce halittar Allah akwai mai tashi a sama, mala'iku ne, tsuntsaye ne, ƙwari ne, duk mai fuka-fiki ɗa kenan, ɗa'irun. To sin akwai kuma masu tafiya a tafe, sa'irun kenan, masu tafiya. Mim akwai kuma wanda suke tafiya irin na mashiyu, tafiya tafiya, in an ce tafiya ko irin tafiyan mota na taya, tafiyan maciji, tafiyan mesa, duk da sunansa sa'iru. Amma an ce mashiyu to tafiya kenan haka haka, wato da'ir, da'iratun, sa'iratun, mashiyatun. Amma na gaskiya Allah wa muradi bi zalika. Tilka ayatul kitabil mubini. Wannan ayoyi da za a karanta guda 226 ɗin nan suna daga cikin ayoyin wannan alƙur'ani, wato wannan littafi mai yin bayani.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bashi haƙuri. Wato wannan aya ta zo amsa ne a cikin, domin duk wannan surar da gaba ɗayanta fassara ce daga cikin surar da muka fito, suratul Furqani, ko amsa wata tambaya, ko amsa wata takala, ko ba da bayani akan wata magana. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lil muslimin qablika. Duk abin da kafiranka suka faɗa maka an faɗa wa ƴan uwanka manzanni irin wannan, bari ka ji mu kistanta maka ka ji abin yadda yake. To ya ce la'allaka baqi nafsaka alla yakunu mu'minin. Kafirai sun yi magana, Allah ya ba su amsa a cikin suratul Furqani, amsa iri iri, takala iri iri, amsa iri, har shi manzon Allah da kansa ya ce wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya Allah Ubangiji na, inji manzon Allah kenan, mutane na Qurayshawa, Qur'anin nan gashi da bayanai da komai da abin mamaki da kuma, amma sun kaurace masa, ba sa so ma su ji shi, suna ce la wal fi la'allakum taghlibuna, in ana karanta ku ta surutu kar kowa ya ji. Sun kaurace wannan alqur'ani, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To daga nan sai aka bashi haƙuri, aka yi ta bashi haƙuri da waɗansu ayoyi fiye da 40 ana yin bayanai kamar ba za a ba da amsa ba. Sai a nan aka ce masa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu, kuma za ka kashe kanka ne don sun ki imani da Qur'ani sun mai da shi muhajuran, za ka kashe kanka ne.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
إن نشاء ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Shi Ubangiji umarninsa daban, nufinsa daban.
Wa amruhu yughayiru al-irada in amma amru ta'atin ibada. Wato akwai umurni wanda yake tare da irada, wannan bai saba, yanzu yanzu ne. Innama amru idza arada shay'an an yaqula kun, yanzu nan fa yakunu, ya haɗu da irada kenan. Amma in umurni ne irin na hikima, sai ka ji ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya duk mutane gaba ɗaya ku bi Allah, in ji Allah, amma ba irada ciki. Da da irada ba za a samu kafiri ba, wane shi? Wannan umurni ne na hikima, ba na irada, ba na mashi'a ba. To sai Ubangiji ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in na sha, da na ga dama, da mashi'a ta nake ba da wannan umurni, nazzil alaihim minas sama'i ayatan. Lokacin da suka ce ba za su musulunta ba, lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billazi bayna yadayhi, duk lokacin da kuma wannan, sai in saukar musu wata aba wadda take mai ban mamaki daga cikin ayoyina. Fa zallat anaqum laha khadi'in, nan da nan sai wuyayensu su zama sun kaskantar da kai saboda wannan aya, irin yadda aka ɗaga wa bani Isra'ila dutse, wa inna tanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu anna waqi'un bihim. Aka kinkimi dutse aka ce za ku karɓi attauran ko za ku karɓi wannan? Nan da sai suka fara gaskiya, a taura, a taura, ba wannan ba. To in na ga dama sai in kinkimo wani abu ce zan saukar akan wuyayensu, ko kuma sai sun yi imani da Qur'ani, amma ba haka na ga dama ba ya Rasulullahi. Fa zallat anaqum, wuyayensu su zama sun yi kankantar da kai, dolensu su zama masu tawali'u wa wannan aya.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa yatihim min zikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Haka halin su yake su kafiran Makka da sauran kafirai duk, kada ka yi mamaki, ba su kadai ne ba. Amma yatihim min zikrin min ar-rahmani muhdathin, wato wani wa'azi bai zo musu daga Allah ar-Rahmanu ba, mudasin wanda yake yanzu yanzu nan, yanzu yanzu daga Allah. Wato an yi amfani da kalmar rahmani a nan saboda wa inna rabbaka huwal azizur rahim da yake da yawa cikin wannan sura, akwai rahama da yawa cikin wannan sura, shi yasa aka ce minar rahmani. To amma can suratul anbiya da yake rabbu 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 yafi yawa, sai aka ce min rabbihim ba minar rahmani ba. Can ya dace da min rabbihim saboda rabbu rabbu yayi yawa, nan kuma rahmatu rahmatu yayi yawa, saboda haka minar rahmani mudasin, sabo fil daga Allah. Wato ba wai ayoyin ne suke sababbi ba, wato zuwan su wajen yan adam ne suke sababbi, sabon zuwa suke. Shi alqur'ani gabaki ɗaya sifa ne na Allah, sifan Allah ko kadimi ne. To amma ba waɗannan haruffan da suke rubuce da sautin da ake karantawa shine kadimi din ba, a'a, domin tun Allah bai halicci Musa da Haruna da Fir'auna da Adam da ƙasa da taɓo da Iblis da komi da komi ba, sifan Allah tana nan a yadda ya ga dama, a yadda take. To amma lokacin da abu duk zai zo sai a sa masa irin rigar da ake so, sai aka sa wannan sifa ta Allah a larabci da haruffa da sauti, kamar yadda aka faɗa ƙarshen suran, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Na mudasin sabon zuwa, illa kanu anhu muridina, sai sun zama sun kauda kai ga barin wannan wa'azi da aka kawo, wato zikiru sunan ambaton Allah, zikiru sunan wa'azi, zikiru sunan tunatarwa, zikiru sunan alqur'ani, zikiru sunan zikiri.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Haqiqa ya Rasulullahi kai haƙuri, mutanen Makka haqiqa sun ƙaryata wannan alqur'ani naka, kai haƙuri. Amma fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'una, labarai na abin da suke wargi da shi na ayoyin da Allah ya baka ka zo da su, da sannu zai zo ya same su. Wato saboda haka ne in kai magana da mutum wani abu da ka ce masa ka gani, to ma yayi karan ka waje alkali, ka gani.
To Allah yana cewa sa gani, ba dai sun karyata ba, eh to sa gani. Fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastabi'una. Abinda suke wargin nan na manzancinka da ayoyinka na alqur'ani, to labaran wannan hukuncin zai zo musu, za su gani da idon su ranar Badar da wata rana kuma.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yaraw ila al-ardi kam anbatna fiha min kulli zawjin karim. Ayoyin Allah, idan mutum ya ƙaryata ayoyin Allah waɗanda annabawa suka zo da su, to akwai wasu ayoyin da ba zai iya ƙaryatawa ba. Domin haka ayoyin suke, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. To akwai abubuwan da mutum ba zai ƙaryata ba. Utul insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa fa qaddara, thumma sabila yassara, thumma amatu fa akbara, thumma idza sha'a anshara, kalla lamma yaqdi ma amara, falyanzur insanu ila ta'amihi. Shi wannan, su wannan kafirai kam me suka ci ne suka yi ƙarfi suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me suka ci ne suka yi ƙarfi? Wace iska suka sha suka yi ƙarfi? Wani ruwa suka sha suka yi ƙarfi? To duk abubuwan da ya raya su, ya ba su ƙarfi, ya ba su lafiyar nan, ai abu ne wanda Allah ke tsirarwa daga bayan ƙasa. Me yasa su ƙaryata waɗannan abubuwan ba, idan da Allah yake tsirarwa a bayan ƙasa wanda suke ci ya ba su ƙarfi su da dabbobinsu, mata allakum wa li an'amikum? Me yasa ba su ƙaryata wannan ba? Awalam yaral ardi kam ambatna, awalam yarau, shin ba su gani ba ne, ilal ardi, su dubi ƙasa mana, kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Da yawa muka tsirar da kowane abu daban-daban, ganyaye, itatuwa, tsire-tsire, ciyayi, karare, abubuwa da iri-iri muka tsirar a bayan ƙasa. Waɗansu abincinsu ne su, waɗansu ko abincin abincinsu ne, wato mata allakum wali an'amikum. Waɗansu ko magungunansu ne, waɗansu ko wasu abubuwa wanda ba a san sai wanda Allah ya buɗa masa zai kaza ɗin da abu kaza ake. Duk tsire-tsiren da yake bayan ƙasa yana da amfani, sai dai kai in baka san amfani sa. Kowane iri yana da amfani. Min kulli zaujin karimi, kowane irin tsire-tsire daban-daban daban-daban mai girma ne. Abin da ake taka ka wuce ɗin nan, wani yana neman sa da miliyoyi ya gani don ya samu irin sai ɗiba. Kai dai baka san amfani sa ba ne.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. A cikin wannan tsirar da abubuwa iri-iri a bayan ƙasa wanda su kan ba za su ce lan numina li hadzal qur'ani, in su ce lan numina bi hadzal qur'ani, ba su da yake su ce lan numina bi hadzal nabati ko bi hadzal imbati ba. A cikin wannan tsirarwa na ayoyin Allah na tsirar da abubuwa a bayan ƙasa iri-iri, haƙiƙa da ayatan akwai wata babbar aya ta Allah mai girma wanda ta isa a yi izina. Wa ma kana aktsaru mu'minin. Amma duk da haka yawancin kafirai ba su yi imani ba, walakin na aksar nasi la yu'min. Haka Qur'ani ke gaya mana kullum. Wannan karatun ku ya taso ne tun daga am tahsibu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ai yawancin mutane ba za su yi imani ba, walakin aksar nasi la yu'minun.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Amma ya Rasulullah, karkasa damuwa. Ubangijinka yana da sifofi guda biyu. Akwai sifan jalala, maganin mai taurin kai. Akwai sifan jamala wanda za a saka mumini da ita. Shi ma'abucin izza ne, shi ko ma'abucin rahama ne. Wanda ya aikin ɗagawa a nuna masa ƙarfi, a karya shi, a nuna masa shi ba kowa ba, shi ba komi ba, saboda izzar Allah. Ko wanda ya imani a nuna masa rahama, wa rahmati wasi'at kulli shay. Wa inna rabbaka, sanan Allah Ubangijinka, lahu shine wallahi al-azizu, mabuwayi, mai karya kafirai masu ɗagawa irin su Abu Jahl, irin su Fir'auna, irin su Namrudu, wanda za a kissanta kissosi su nan gaba. Zai karya su. Arrahimu kuma zai jin kan muminai, ya sa su huce haushinsu, su ga an karya musu kafirai sun samu zaman lafiya. Wa awrasna alqawma allazina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Wa nada rabbuka Musa an i'til qawmaz zalimin. Ya Rasulullah, bari mu kissanta maka kissan wani kafiri mai tsananin ɗagawa wanda duk kafiranka ba wanda ya kai kamar sa. Duk abubuwan da aka faɗa da aka aikata, kafiranka iyakan ne su ce maka wa qala alladhina la yarjuna laula unzila alaina almalaikatu aw nara rabbana wa qad istakbaru fi anfusihim wa tawasu kabira. Sun ce ba su yarda da annabi ba, shi ba annabin Allah ba ne. In annabin Allah ne, Allah ya turo mala'iku mana su zo da shi su riƙa nuna shi. In wannan ya baka mamaki, bari yanzu mu kissa da kissa wani kafirin da yake cewa ana rabbukum lali ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san ma akwai wani Allah ban da ni, ni ne Ubangijinku. Wannan maganan nan ta yi kama da maganan mutanen ka iyakar kawai a turo mala'iku kawai, ga wanda yake cewa shine ma Allah, bari in kissa da kai mamaki. An itil qawmal zalimina, mun aiki Annabi Musa an itil qawmal zalimina, muka ce ka je wajen waɗannan kafirai, wato Fir'auna da mutanensa. Nan ai yanke kissar domin akwai a cikin suratul Qasasi za a faɗi yadda aka aiki Annabi Musa, har yadda ya yaranta, har da ya yi ƙuruciya, har da ya girma, har da ya ƙaura ya koma Madiyana, har da ya dawo da aika. A suratu Taha kuma za a shimfiɗa kissar gabaki ɗaya, amma za a ɗauka daga inda ya gamu da Allah har zuwa ƙarshen lamari. Nan kuma za a yi irin wannan, na Arafi shi ma yana da yalwa fiye da wannan. Anifil qawmaz zalimina, ka zake waɗannan kafirai azzalumai masu kakkashe mutane, suna kakkashe, yuzabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kanu mufsidin, mai yayyanke ƴaƴan bani Isra'ila, mai kakkashe mutane, wato mai tsantsare mutane, shi Fir'auna da shi mutanen, da su mutanen su. To za a faɗi laifukan su kenan. Dukkan mutanen da suke saboda girman kai suna kakkashe mutane, suna yayyanka mutane, suna don ƙarfi, to Allah zai maganin ƙarfin su.
قوم فرعون ألا يتقون.
Qawma fir'aun ala yattaqun. Su wane ne alqawmaz zalimin nan, mutane azzalimai ɗin nan? Su ne mutanen Fir'auna. A'a, yanzu anya ba za su yi tsoron Allah ba, abin da zai same su akan wannan sakamakon abin da suke yin nan na mugun abu. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, kakkashe mutane maza da mata, kakkashe mutane yara maza da mata, duk ana kakkashewa, ba za su ji tsoron Allah ba, abin da Allah zai kawo su na sakayya.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Qala rabbi inni akhafu an yukazzibuni. Wato Annabi Musa sai ya fara kawo hanzari, ba wai yana faɗin abubuwan nan da zai faɗa saboda a ɗauke masa wannan aika ne ba, a'a, yana neman taimako ne. Yace ya Ubangiji na, na san halin Fir'auna da mutanensa, wato za su ƙaryata ni, ce ƙarya nake yi, baka aike ni wajen su ba.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Kuma ya Ubangiji, kai ka halicce ni, ka san halina, ni mai zafin rai ne. In sun ƙaryata ni in nan, ka san zuciya za ta tuko, in zuciya ta tuko kuma harshe na zai kasa magana, ka ina da guragu a harshe, to yaushe zan iya isar da aikanka? Amma ka taimaka mini da ɗan uwana, huwa afsahu minni lisanan fa arsil ma'i yusaddiqni. Akwai ɗan uwana Haruna wanda ka fi ni sanin sa, mutum ne mai fasaha, to in ka haɗa da shi to za mu isar da aikanka, yana da fasaha, zai isar da dukkan magana da ban iya isarwa ba. Wa yadiqu sadri, zuciyata in sun ƙaryata ni za ta kuntata, in kasa yin magana, wala yantaliqu lisani, harshe na ya kasa sakuwa. Fa arsil ila Haruna, ka aika wa Haruna, Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri, ka haɗa ni da shi ya ƙarfafe ni, mu samu ƙarfi da ni da shi.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Wani mai zambun fa akhafu an yaqtuluni. Na ɗaya dai kaji yadda nace lalle za su ƙarya, sai ƙarya nake ni, kuma ga yadda abin da zai faru a gare ni. Kuma har yanzu walahum alayya zambun. Nan mutane kada su hujjan cewa annabawa suna yin zunubi. A'a, ba sa yin zunubi, ba su ba ne tun suna ƙanana har su girma.
In wani abu ya bayyana gare su na zunubi ma, irin abin nan ne da mutane suke yin wani abu shi wasan kwaikwayo. Idan ka je wajen masu rawan daji na masu agaji, ya mutu ko ya ji ciwo, maza maza a kawo makara, ta ɗebe shi ranga-ranga, wai an tafi da shi asibiti. Wanda ya gani, wanda bai san zai zama da gaske ne, amma an yi haka ne don koyarwa. Sai ka ji an cewa a sai Adamu rabbahu fa gawi, a an yi wannan ne don mun yi zunubin na gaske, ya za mu fita, an nuna mana mafita. Sun mace fata ba alaihi wa hadi. To walahum alayya zambun, bai ce wali zambun lahum ba, bai ce shi yana da zunubi ba, ya ce a'a, su suna ganin ni mai laifi ne a wurinsu, su suna gani mai laifi ne a wurinsu, saboda kashe Baƙibɗan nan, kukun Fir'auna, lokacin da ya ture shi ɗin nan, fa waƙa zau Musa fa qadi alaihi, lokacin da ya zo raba fada ya ture shi, kasan ƙarfin Annabi Musa, da ya ture shi ko sai ya faɗi sai ya mutu. To daga nan ana neman sa kenan, abun ya zo masa sanadi mai kyau, ya je shekara 10 a Madiyana, ya samu annabci a garin dawowa bayan shekara 10. Wa lahum alayya zambun, inna wato suna ganin ni mai laifi ne, fa akhafu an yaqtuluni, ina jin tsoron da zuwa na wace ai madalla, dama muna neman maka ruwa a jullo, Allah ya kama ka, da zuwa na a kashe ni kamun in nemi isar da aikan naka. To sha'aninka da ko da ɗan adam ko da annabi ne, sai wani abu na bashariya ya fito gare shi. Yana magana ne fa da Allah mai ikon komai da komai, tunda Allah ne ya aike shi, ai an wuce waɗannan abubuwa. Fa akhafu an yaqtulun, duk an wuce nan.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Qala kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Ubangiji ko kusa, wane su su kashe ka, wane su ko kusa. Fadhhaba, ku tafi, bi ayatina. Kaji shi Musa da yake magana yana cewa Allah fa arsil ila Haruna, ka aika zuwa Haruna. Ai Haruna yana nan tunda Allah yana nan. Allah kan duk inda Allah yake ba, komai na Allah yana wurin da Allah yake. Wa in min shay'in illa indana, ko huwa ku aina ma kuntum. To tunda yake in min shay'in illa indana, duk komi da komai yana wuri na, shi ko yana ko ina, huwa ko aina ma kuntum. Ashe yanzu da ake magana da Musa nan, Haruna ma yana wurin tunda Allah yana wurin. Sai Allah ce fatiya ku tafi, bai ce in ka je ka ce masa ku je ba, a'a ku tafi daga yanzu ku tafi. Bai ce in ka je gida ka gaya masa na aike ka da shi ku je ba, a'a fatiya. Fa arsil ma'ana, ya ce masa fa sabu yaktun qala kalla fazhaba, ku tafi ku biyu daga yanzu nan Allah yana ganin su biyu a tare a haɗe. Fazhaba, ku tafi ku biyu, bi ayatina, da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'una, muna tare da ku, ina jin ku, asma'u wa ara, ina jin ku, ina ganin ku, ina tare da ku.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Fatiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Daga zuwan ku wajensa, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku masa magana a hankali a hankali, kun san halin mutumin, kamar yadda kake cewa ina khawa an yukazzibuni, na san halinsa, ka san halinsa. Ku masa magana a hankali a hankali a hankali, watakila ya yi tunani. To da zuwansa kwa sai suka je wajen Fir'auna, da zuwan Musa sai ya ga Haruna, sai ya ce masa ka gane ni? Ya ce ban gane ba. Baka san Musa ba? Oh, Musa ne. Maza sai suka tafi wajen uwarsu. Daga zuwa wajen uwarsu sai ce bismillah mu tafi wajen Fir'auna, Allah ya aike su. Sai uwar ta fashe da kuka, za ya halakar min da ƴaƴana, zai halakar min da ki shiru, ba zai iya halakar da mu ba. Sai suka je ƙofar Fir'auna suka ce ai musu iso. Aka daɗe ba ai musu iso. Wani mutum ne da wani mutum sun zo ƙofar fada, sun ce wai Allah Ubangijin talikai ya aiko su wajen sarki. Bayan an daɗe sai ya ce a shigo da su su yi magana mu yi dariya, a shigo da su su yi magana mu yi dariya, su ba mu dariya. Wai cewa akwai wani Allah ya aiko ɗin, wai abun dariya ne a wurin Fir'auna. Fati yawo ku je masa, faƙula ku ce masa inna rasulu rabbil alamin, mu ɗin nan muna ɗauke da saƙo na rabbil alamin, ubangijin talikai.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Anarsil ma'ana bani Isra'il. Daga kaji wannan sako na Allah Ubangijin talikai, to ka saki danginmu duk wanda suke ɗaure a kurkukunka, da wanda suke cikin bautarka, da wanda suke cikin bautan dukkan mutanenka, domin su bani Isra'ila sharifan nan su ne bayin waɗannan bayi ƙibɗa wannan na mutanen Fir'auna ɗin nan. Saboda haka aka ce a sake su, lokaci yayi a sake su, a ba su ƴancin su. Anarsil ma'ana bani Isra'ila, ku fito da su daga wurin wanda suke ɗaɗɗaure, ko wanda suke bauta, ko wanda suke wahala, duk ayyuka masu ƙarfi su suke yi.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce, a'a, kai ma ka san wani rabbul alamina? Alam nurabbika fina walidan, in kana da rabbu ai kai ni ne rabbunka. Alam nurabbika fina walidan, ashe ba tun kana jinjiri kake nan mu ne muka rene ka ba, har ka zama yaro, har ka zama ɗan ƙaramin yaro, har ka zama saurayi, har kai aika aikan nan naka wanda ka sani ka gudu ka bar garin nan. Alam rabbika fina walida wa labista fina min umurika sini.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Kai ma kana da wani rabbul alamina, ubangijin talikai, mai renon talikai, kai kam ai ko da ban zama ubangijin kowa mai renon kowa ba, shin ba mu ne muka rene ka a nan ba? Fina a nan a fadar mu, walidan kana ɗan ƙaramin yaro aka tsinto ka a cikin ruwa a cikin akwati muka rene ka, wala bista fina min umurika sinin, sannan ka rayu ka zakin mu shekaru, wato shekarun waɗansu ce shekararsa 30 lokacin da ya bar Misira, waɗansu ce domin in an haɗa 30 da 10 can na Madayana za su zama 40 daidai da karɓan aika kenan. Kuma tun yana jinjiri gaskiya ya zo lokacin da aka haife shi aka sa shi a akwati kamar yadda surori suke karantarwa, ya shigo gidan Fir'auna. Alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu ne muka rene ka kana ɗan ƙaramin yaro ba fina a nan a fadar mu, wala bista fina ka zauna kuma cikin mu, wala bista fina min umurika sinin, a cikin rayuwarka shekaru ka zauna a nan gidan. Wa fa'alta, sai ka aikata fa'alta kallati fa'alta, ka aikata wannan aika aika mugun aikin da ka aikata wanda kai ka san shi ɗin nan, allati fa'alta wa anta min al-kafirina, kai ɗin nan kana daga cikin masu kafircewa allantaka ta kenan, ko kuma kana daga cikin mai kafircewa ni'imomin da na yi maka kenan. Duk da kalimar kafirci kafara ni'imatan, kafara, akwai kafara na kurun ni'imati, akwai kuma kurun wanda yake muƙabil da imani. To duk dai yana amfani da su don wannan zai na suratul mu'min zai fassara wannan. Wa anta minal kafirina, kaji dai kamar yadda in kana sallah biyar kana faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kana karanta fatiha da sura, kana sallah biyar, wani ɗan uwanka musulmi shi ma yana sallah ya ce maka kafiri, to kar kai mamaki tun da fir'auna ya gaya Musa kafiri. To a cikin da akwai kafiri ko? Don annabi ya ce man qala ya ya kafiru faqad ba biya aduhuma. Duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri take ɗayansu ya zama kafiri, balle wanda ya faɗan ba musulmi ba ne, fir'auna ne ya gaya Musa kafiri, akwai kafirin kenan, fir'aunan shine kafiri. To wannan manya-manyan maganganu ne wanda ya kamata a yi wa ƴan uwa musulmi wa'azi da su. Wani bala'i ne ya shigo mana tun 1964 ya shigo ƙasashen musulmi cewa a rinka hargitsa musulmi, ana haɗa su faɗa don su yi ta yaƙi da junansu, su mance da wani maƙiyi, junansu su ne maƙiyan juna. Kaga mutum ya yi sallah ka ce masa kafiri, ko ka ga liman ka ce kar a bi shi sallah kafiri ne, amma fa liman ne yana sallah amma kar a bi shi kafiri ne. To wannan manzo Allah ce man qala ya kafiru faqad ba bi ahduma.
Duk musulmin da ya faɗa ɗan uwansa kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Idan an ce maka liman kafiri ne, kar ka bi sallah, to maza maza ka bi umarnin Allah. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maza maza ka je ka samu liman, ka ce liman daga yau ba zan ƙara bin ka sallah ba. Ce lafiya? An ce min kai kafiri ne, ya zan yi bi ka sallah kana kafiri? Yace ni din wa ya ga maka ni kafiri ne? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni din ne za a ce mini kafiri? To in gaskiya kake nema ai ka samu ko? Don Allah kafiri in kace ba kafiri zai mamaki, zai ce ba shi kafiri mai ba. Yanzu misalin irin yadda ake siyasa a Najeriya nan, kowa da kowa yana yi, musulmi na wanda musulmi yana yi. Sun tafi lacca da musulmin da wanda musulmin ba. Wani wanda musulmi ya sa irin rigan nan tamu ta Hausawa ko ta yan arewa da babbar riga, yana zaune a gindin bishiya, shi ba musulmi ba ne. Sai mutanen ƙauye suka ba da ruwa a butar, su ce kai wa malamin can na gindin bishiya ruwa maza maza alwala ya zo mai limanci, mun ga shine ke kama da malamin birni. Sai aka zo aka same shi, kirista ne da babbar riga da zanna bukar ko da dara, ina zaune na hutawa. Sai suka ce masa, ga ta malam, wa'annan ne suka aiko da ruwa a buta, ko kana buƙatar alwala ka zo za ta ka zo kai mai limanci. Me zai ce kike zamani? Ce sorry, ni kirista ne. Ko ba ka zai ce ba? To maganar sa ne gaskiya ko maganar masu buta ne gaskiya? To kai kana hauka ne da wa'ansu mutane sun ce wani kafiri ne, ka yadda kafiri, ka je ka tambaye shi mana. Ka je ka tambaye shi, gaskiya na bakinsa. Annabi ya ce wanda musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, take faɗayansa ya zama kafiri. Don in ka faɗa mutane kafirai ba su zama kafiran ba, an caje ka da abubuwa manya-manya guda uku wanda kowane ɗaya ya mai da kai kafiri. Na farko dai kaga yayi sallar azhar, kaga yayi sallar la'asar, amma baka san abin da ya faɗa ba. Kaga yayi sallar magriba, sai ka ji iqama, ka ji fatiha, ka ji sura. A cikin iqama akwai ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kace wannan bai isa mai da mutum musulmi ba. To da Allah wanda ya rena ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, bai isa mai da mutum musulmi ba, zai zama musulmi? Ya ridda. Domin da shi ake shiga musulunci, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan ka ji karatun fatiyarsa da surarsa a cikin sallah, kace wannan aikin banza ne, bai isa mai da shi musulmi ba. Da Allah wanda ce fatiha da sura Qur'ani kenan ko aikin banza ne, zai zama musulmi? Na uku, kana bin sa kullum yana sallah biyar ɗin nan, kullum yana yin su, kace aikin banza ne, sallah biyar ba ta mai da mutum musulmi. Da Allah wanda yin sallah biyar ba ta mai da mutum musulmi, musulmi ne? To saboda haka irin masu wannan abu, ran da mutum zai mutu zai ga mamaki. Abu uku ne za mala'iku za su ajiye masa a gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, ɗayan su ya zama kafiri. Wanda aka faɗa in bai zama kafiri ba, wanda ya faɗa ya zama kafiri. To gashi yau zaka mutu, waɗanda kace musu kafiran nan dai ba kafirai ba ne, don ba hana su biza zuwa Makka umra da haji ba, kuma ba hana su haddace Qur'ani ba. Allah baya jefa Qur'aninsa mai tsarkin nan cikin zuciyar najasa, don ko musulmi bai da iko ta Qur'ani in yana da janaba, la yamassu illa al-mutahharuna. Balle fa kafiri, Allah da kansa ya ɗauki Qur'anin sa ya jefa cikin najasa bayan ce innamal mushrikuna najasun. To ka tabbata kenan su dai ba kafirai ba ne. To annabi kuma ya ce duk wanda ya faɗa wa musulmi kafiri, in musulmin bai zama kafiri ba, shi ya zama kafiri. To gashi yanzu zaka mutu, ya za a yi? Shi dai annabi ba dama a ƙaryata shi. Wannan kuma ba su zama kafirai ba, to me ya saura kenan? Yau gashi zaka mutu kafiri. In dai ba Allah ya bashi wata rahama ƴan mintoci ya tuba, Allah ya karɓi ransa akan ya tuba da wannan abu ba, wallahi kafiri zai mutu. Don ba dama a ƙaryata annabi, don ba shi dama shiga aljanna. Hadari ne waɗannan mutane aka jefa su ba su sani ba, saboda jahilci da munin zuciyar da ba a goge ta da istighfari da zikiri.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Haƙiƙa na aikata wannan aikin da kake faɗa. A lokacin da na aikata ina mai kuskure ne, domin fa waƙa zahu Musa fa qadi alai. Qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Haƙiƙa wannan aiki Allah dai ya san ni ban yi niyan kashe mutum ba, ni dai zan raba faɗa ne. Gashi ko wannan mutum ya mutu a hannuna, hakika wannan aikin shaidan ne.
Shedan dama mutum ne makiyin dan adam, mai neman ɓadda dan adam. Hakika wannan abu na yi shi ne cikin kuskure. Dalina ana fassara shi da batattu, dalina ana fassara shi da wanda ya mance, dalina ana fassara shi da wanda ya kuskure. Inna abana la fi dalalin mubin. Babanmu yana cikin kuskure tunda ya zaɓi Yusuf cikin soyayya ya bar sauran ƴan uwan Yusuf, ba ce babanmu ya ɓata ba don min dalin. Min dalin wato dalal, ana fassara dalal bata, dalal da bata, ana fassara shi da kuskure. Inna abana la fi dalalin mubin. Ana fassara shi da rashin sani, wa wajadaka dalan fahadi. Ana fassara shi da mantuwa, an tadilla ihdahu wa tadilla idan ukhra. To wa ana min ad-dallin, lokacin da na yi wannan aiki ina daga cikin wanda suka yi kuskure ne, a cikin kuskure ne wannan abu ba da gangan na yi ba. Farartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Farartu minkum lamma khiftukum wa haba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. To da na aikata wannan aikin cikin kuskure ɗin nan da nan shine fa'ul fuja'a, fa farartu sai na gudu, minkum na gudu na guje muku, lamma khiftukum yayin da na ji tsoronku, lokacin da wani ya ce mini innal mala yatamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin, fa kharaja minha khaifan yatarqab, nan da nan sai ya fita. Fa farartu minkum sai na guje muku, lamma khiftukum lokacin da na ji tsoron sharrin ku, wa haba li rabbi hukman, Allah ko da ikonsa garin da na je na zauna shekara 10 ina dawowa sai Allah Ubangiji na ya bani hukuman, wato hukuncin annabci, hukuman wato ma'anan hukuman ilimi da aiki da shi. In wajen annabawa ne a ce annabci da manzanci ko annabci, idan wajen afrad ne a ce hukunci irin na khalifofin Allah, khalifatu anillahi. Idan hukunci ne irin na tsakanin mutane da mutane, shi ma Allah ya ba mutum wannan hukuncin ilimi da yin aiki da shi, shi ma hukuman ne, wanda abubuwan da annaba suke roƙon Allah ne. Annabi Ibrahim da kansa ya rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf yana ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ko da ke hukman shi ya riga ya samu hukman din. To haba li rabbi hukman, sai Allah Ubangiji na ya bani annabci, wa ja'alani, ya ƙirga ni, ya sanya ni min al-mursalin, daga cikin manzanninsa. Ai kaga gudu yayi amfani, wannan abin da yi shi akan kuskure da gangan ne ma Allah ya bani wannan nasara saboda shi, ai abu yayi kyau balle ma da kuskure na yi.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wannan gori da kake mina kace alam rabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinina, ba ni ne ba nan ne muka goye ka ba kana dan yaro jinjiri har ka girma a gidanmu. Yace to ai wannan sharrin ku ne yasa na koma gidanku, ba ku ne kuke kashe ƴaƴan bani Isra'ila kuna yayyanka su ba, aka ji tsoron kada ku yanka ni, aka jefa ni a kogi, Allah da ikon sai dawo da ni gidanku. Da ba ku kashe ƴaƴan bani Isra'ila ai uwata ce za ta rene ni, ba ta jin tsoron komai zai faru, amma sharrin ku ne na yayyanke ƴan uwanmu ƴaƴan bani Isra'ila, shine dalili da Allah tana da tsawon kwana, Allah ya turo ni a cikin akwati na zo gidanku din kuka rene ni a gidan naku. Ai ba wani alheri ne, ba wani gori ne za ka yi mini ba. Bayan kun kashe cikin mu dubbai, kun rene ni ɗaya sai me? Bayan kun kashe mutum dubu da dubbai a cikin mutanen bani Isra'ila don kare ne ni kaɗai sai me? Alhamdulillah kika fi na waliyan da kake cewa ai gorin da kake yi bai samu wuri ba. Fa warantu minkum lamma khiftukum fa bari rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Duk wannan abu ya faru ne ai saboda bautar da bani Isra'ila da kuke yi da kakkashe su, shi yasa na koma gidanka na rayu.
قال فرعون وما رب العالمين.
Qala fir'auna ma rabbul alamin. Sai fir'auna ce to mu koma baya akan farkon maganarka da kace in rasul rabbil alamin.
Shin ma rabbul alamina, meye rabbul alamina? Nan kuma ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Wa idza qila usjudu lirrahmani qalu wa man rahman? In an ce su wa rahmanu, su ce me rahmanu? Da ya Rasulullahi, ga wani yana ce bai san ma rabbul alamin balle rahmanu. Mutanen ga su sun san Allah. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati la yaquluna Allah. Amma an ce Rahman sai ce man rahmanu, waye rahmanu, me rahmanu? To ga mai cewa menene rabbul alamin ma kai haƙuri ya Rasulullahi. Ga wani na cewa ma rabbul alamin, me ubangijin talikai? Bai ce wane ne ubangijin talikai ba, balle abun ya je a cikin hankali. A'a, menene ubangijin talikai?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin. Yake shi Allah Ubangiji, wato ba a saninsa da zatinsa sai da sifofinsa, musamman sifofin da suke kudura mai bayyana halitta. Yace baka san rabbul alamina ba, shine rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin. Shine ubangijin sammai duka gabaki ɗaya, ubangijin ƙasai duka gabaki ɗaya, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, shi ya halicce su, shine mai renon su, shi ke riƙe da su. To shine ubangijin talikai. In baka san shi ba, wannan shine ubangijin talikai. Ba kai ba, kamun uwarka ta haife ka ma akwai waɗannan, bayan ka mutu kuwa akwai su suna nan, ashe ba kai ne rabbu ba.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya waiwaya wajen ministocinsa, fada waje, da Allah ku ji wata irin magana, da Allah ku ji wata irin magana, da Allah ku ji. Na tambaye shi me ubangijin ta ke, wai ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakanin su. Abin tambaye shi kenan. Ni me ubangijin talikai tambaye shi, ba wai ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakanin su. Ku ji wata irin magana.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Yanzu kam za a kinkimo da ƙarfi. Baka san rabbus samawati wal ardi ma bainahuma, baka san ubangijin sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su ba, baka da yaƙini har yanzu. To rabbukum Ubangijinku, kai Fir'auna da fadawanka nan Ubangijinku, wa rabbu abaiku ubangijin iyayenku da kakanninku duk nan taron Ubangijinku, ubangijin iyayenku da kakanninku duk nan taron. To magana ta yi ƙarfi kenan. Yanzu za a taɓo zuciyar Fir'auna, an zagi ubansa da kakansa da uban ministocinsa da kakanninsu. Rabbukum rabbu abaikum al-awwalin.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Ya suna kai haƙuri don lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ba kai kadai ba, Musa ma kaji yadda aka faɗa masa. Wato zagin uwa da uba, zagin iyaye da kakannu yana hargitsa duk mutumin da yake da kishin iyayensa. Kaji Fir'auna wanda yake shine Ubangiji, wai an zagi uwarsa da ubansa. To da gaskiya ya bai da uba, bai da uwa, bai da uba, da gaskiya ne. Ashe ƙarya yake da uwa yana da tun da aka zage ta ji ciwo, aka zagi ubansa ji ciwo. Wata rana irin masu taimakon mutane ɗin nan da daddare sai suka kama wani mutum, ya ake ce musu ne su masu yan banga ɗin nan, masu yawo dare suna taimakon mutane. Yan sun suka kama wani mutum, suka kama shi, ina ka fito, ina za ka? Sai ya zage su. Sai suka masa duka. Sai bayan sun masa duka sai ya fita nuna shi dan sanda, shi soja ne. Bayan sun masa duka sai a kawo soji a kama su, aka je wajen kwamandan su, ya aka yi, ya aka yi? Ce ka fara nuna musu wannan kamun ka zagi ubansu? Yace a'a. Ce a dan adam ka zagi ubansa duk aka tsammani zai maka. Kaji Fir'auna an zagi ubansa hankali ya tashi. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
Yace wannan manzon nan naku da aka aiko muku, wato banda shi kenan, wannan manzon nan naku da aka aiko muku mahaukaci ne, yana zagin iyayen mutane. An tambaye shi, ubangijin talikai ya kuma yana zagin iyayen mutane.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. To shikenan, ku kuna da hankali, in dai kuna da hankali bari in gaya muku, rabbul mashriqi wal magharibi, ku ba mahaukata, ni ne majnunun ko? To ku kuna da hankali, in kuntum taqiluna, in ku kuna da hankali to zan gaya muku, rabbul mashriqi wal magharibi wa bainahuma, ubangijin mafudan rana da wata da taurari, da mafaɗar rana da wata da taurari, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Amma in kai Allah ne, da Allah ka canja wannan rana sai ka fitowa ta yamma, wata riƙa fitowa ta yamma, taurari suka fitowa ta yamma, su fada ta gabar. In kai Allah ne ka canja wannan. Biya min al-maghrib huwa allazi kafar, yadda aka fara da maruzu.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Yanzu kam sai kuma karamar ƙato. Wato in ƙato yana jayayya da malami, malami magana ne, Allah ya ce, annabi ya ce, shine karamarsa. Ƙato ko yan kure sanda zai ɗauko. To sai karamar ƙato, Fir'auna ce to wallahi la in takatta ilahan gairi, in dai ka sake cewa kana da wani Allah ubangiji banda ni, wai ba manzo ne ba, a'a, wai in ya sake cewa ma ya riki wani Allah ubangiji banda Fir'auna, wallahi ya rantse da zatin shi kafirin, la aj'alannaka min masjunina, zan sanya ka cikin ɗan kurkukun nan, ai ka san yadda nake da kurkuku a nan garin ko, to sai na za ka cikin su.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Qala law jituka bi shay'in mubin. Shin ashe yanzu ko ina da wata hujjar da zan kawo in nuna maka abin da nake yin na akan hujja da gaskiya nake yi, zaka kama ka tsare ni? Ina da wani abin da zan nuna maka na hujja na mu'jiza cewa Allah ne ya aiko ni, duk da haka zaka tsare ni?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. Fir'auna ya ce to kawo hujjar taka, kawo hujjar taka, kawo abin da kace zaka kawo ka nuna mana din, in kunta min as-sadiqin, in dai magana ka gaskiya ne to kawo hujjar taka.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wa alqa asahu fa idza hiya thubanun mubin. A cikin suratu Taha an gaya mana yadda Allah ya koya masa yadda za a yi da sandar tun daga can. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqiha wa idha hiya tas'i. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Wato tun daga can lokacin da yake magana da Allah, Allah ce shi me kake riƙe da shi ne Musa a hannun damanka? Yace ai sandana ne wanda nake dogaro a kanta kuma nake kaɗawa dabbobi na ganye da ita. Kai wannan sanda tana da amfani da yawa a wurina ya Allah Ubangiji. Yace jefar da ita mu gani. Sai jefar da ita, sai ta zama ƙaton mesa ko ƙatuwar macijiya mai ban tsoro. Sai Musa ya juya kamar zai gudu, walle mudbiran waram ya ce ya ka dawo, sake ɗauka mu gani. Ya sake ɗaukan sanda, sai sanda ya zama sanda kamar da. Ya to wannan dama na baka shi don ya zama aya gare ka, maganin Fir'auna. Da ba a riga an yi masa kos kamun je gaban Fir'auna ba, ta shi ma zai gudu tare da masu gudu. To saboda haka falqa asahu, sai ya jefar da sandan nan nasa da ka sani wanda aka masa kos da ita. Bai za ya su ubanu mubin, nan da nan sai sanda ta juye ta zama katuwar macijiya. Wato ba ƴar ƙarama ba, maciji irin wanda hankali ke kama ba. Idan ya buɗe bakinsa na sama, na ƙasan yana ƙasa, na saman sai ya taɓo ƙofar soro.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wa naza yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin. Sai ya fito da hannunsa cikin rigarsa, sai hannun ya zama farisol. Wane lantarki a haske a ɗaukan idon mutane, ko ba ciwo ne ya samu hannun ba, haka hannun yake lantarki yana ba mutane tsoro.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Qala lil malai hawlahu inna hadha la sahirun alim. Sai ya dubi manyan abokan zamansa, manyan ministocinsa, fadawansa kenan. A a a a inna hadha la sahirun alim. Amma hakika wannan mutum ne mai tsananin sihiri, masanin sihiri. Da ya ce masa majnunun ba ta yi ba, yanzu kuma ya dace sahirun alim, mai yawan sihiri.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri fa ma za ta'murun. Kun san wannan mai sihiri abin da yake nufi, wato yana nufin fa ya kore ku, ya fidda ku daga wannan ƙasa taku da wannan sihiri nasa. Fa ma za ta'murun, yanzu menene shawara, me kuka gani, wani shawara, me ra'ayinku? Kaga Allah ya dawo yana neman ra'ayin mutane, ashe ƙarya yake shi ba Allah ba ne. Gashi ya ji tsoro har yana neman shawara. Ma za ta mu, to yanzu wace shawara za ku ba mu, wace shawara za mu yi?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Qalu arjihi wa akhahu wa qasfil madaini hashirin. Abokan shawara wanda ya nemi shawara a wurin su din suka ce to ranka dai yanzu dai wannan mutum ba kashe shi za a yi ba, a dakatar da shi da ɗan uwansa, a aiki mutane cikin ƙasa, ai mu nan ba abin da ba mu da shi, a je a nemo malamai masana sihiri ƙwararru fi kulli saharin, dukkan mafifici cikin ilimin sihiri a nemo shi, a taro su, su zo nan a sa rana, a sa lokaci, su yi mana maganin su.
ياتوك بكل سحار عليم.
Su zo maka da kowane mutum mafificin sanin sihiri masaninsa.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Wa jumi'a saratu limiqati yawmin ma'lum. Sai aka tattaro masu sihirin limiqati saboda lokaci da wuri da aka sa wanda yake an riga an san shi a cikin suratu Daha an gaya mana, wato an ce yawmu zinati wa an yuhshara nasu duhan, mau'idukum yawmu zinati wa an yuhshara nasu duhan. An sa rana, ranan farkon idi, kuma taron ya zama da hantsi. An riga an sa rana, an sa rana, an sa lokaci, an riga an san wannan limiqati yawmin ma'lumin, mun riga mun san cikin suratul Taha.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Wakila sai aka gaya wa mutane, wakila linnas hal antum mujtami'un, in ce ko jama'a za ku taru, in ce ko kun taru.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
La'allana nattabi'u sarata in kanu humul ghalibin. La'allana watakila fa nattabi'u sarata, za mu bi masu sihirin nan fa in kanu, in suka zama humul ghalibin, in su ne suka yi rinjaye. Me kuka gani?
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Walamma ja'a saratu qalu li fir'auna ayinna lana la'ajran in kunna nahnu ghalibin. Da aka nemo masu sihiri suka zo suka taru, sai suka gaya wa Fir'auna, ranka ya daɗe, aikin da aka gayyace mu zo mu yi ɗin nan kam Aikin gwamnati ne ko aikin da za a ba mu lada ne? Ya kamata mu yi da wajewa. Me za a ba mu? Aikin gayya ne na gwamnati na dole ko aiki ne za a ba mu lada? Mu yi da wajewa a gaya mana abin da za a ba mu. A inna lana la ajran, shin muna da wani ladan da za a ba mu? In kunna nahnu ghalibina, in muka zo mu ne muka yi rinjaye.
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Qala na'am wa innakum idan lamin muqarrabin. Fir'auna ce a ƙwarai kuwa, ai ba maganan ta kuɗi ake yi ba, wato zan naɗa ku manya-manyan makamai wanda suke na kusa da ni, mulki za a naɗa kuwa ne maganan kuɗi, abu ya wuce maganan kuɗi, mulki zan naɗa ku manya-manya, za ku zama na kusa da ni. Allah kiyaye mu Fir'auna. Allah kiyaye mu. Wato kowane lokaci akwai Fir'auna. Fir'auna wannan zamani mutanen yamman nan da suke kirari suna gaya mutanen rabbuku lale, duk wanda bai bi su ba su harkar da shi. To shi su ne Fir'auna wannan zamani. Allah ya mana maganin su. Addinin mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya na dukkan musulmin duniya zauna lafiya inda yake duka. Albarka Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka ne sallallahu alaihi Allah saukar da albarka cikin Najeriya. Wannan lafiya, Allah ya ba mu alherin da yake cikin wannan azumi mu gama shi lafiya. Albarka ne sallallahu alaihi mu, Allah ya iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatunsu. Suke nema Allah ya kiyaye su abin da suke tsoro. Albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Kowa ya tsaya daga nan wurin da Allah kar ku matso nan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.